Ka riƙe wannan ismi, ma'ana ka biya wannan ismi, sannan ka roƙi buƙatarka, ko da kana tunanin wannan buƙatar mustahila ce, mai wuyar yanayin yadda kake ganin buƙata, insha Allahu Allah zai amsa maka wannan buƙata a lokacin da ka roƙa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin lazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai amfani da daraja. Wannan sirri ne na biyan kowace irin buƙata, wanda ko da kana ganin wannan buƙata ko ta daɗe tana baka wahala, baka samu riskan wannan buƙata taka ba, ko kuma dai kana yawan ganin girma, to ka riƙe wannan suna na Allah, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bayan ka biya wannan aya, ka riƙe wannan suna, insha Allahu za a samu biyan buƙata, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan jan hankali akan irin wayannan fa'idoji da muke bayarwa, kar mutum ya riƙe dan an ba shi sirri yau ya yi kawai yau yana buƙata da safe ya ga biyan buƙatar shi yadda yake so. Wani abun kafin a samu dacewa a kai ba lokaci ɗaya ba ne. A haka ne mutum zai samu sirrin da ya karɓe shi sosai, wanda za ka ji akwai bayan Allah da za ka ji suna in suka yi wannan sirrin ba su taɓa yi wannan sirrin ba su ga samu biyan buƙata ba. Ko da za su yi shi a rana sau 100 akan buƙatu 100, in dai suka tsaya suka yi, to ba wanda ba za su samu biyan buƙata a kai ba. To amma in ka bibiya, ba wai haka kawai ba ne, ba wai haka kawai ba ne. An daɗe ana neman kusanci da Allah, an daɗe ana bugawa har mutum ya saba sunan Allah ne, har mutum ya saba da wannan suna na Allah, har mutum ya saba da wannan suna na Allah. Dan za ka samu ko a gurin irin almajirai haka, za ka samu akwai sirri da ya shahara, wanda wannan sirri ya shahara wajen ƙarfi, wajen biyan buƙata, in jalabi ne, wajen sauri gaggawa in mutum na cikin buƙata ya samu abin da yake so. Amma a cikinsu za ka je wani yana cewa kai, shi wannan sirrin gashi dai ana yaban sirrin, kuma yana ganin masu aiki da sirrin suna samun biyan buƙata, amma shi wannan sirrin sai ya faɗi wani sirri daban, shi ya fi ganin ijaba a kai. Shi yasa har kullum mutum ya rinƙa jarrabawa, a nan mutum zai samu sirrin da ya karɓe shi kamar yadda muka faɗa. Sannan akwai lokacin duk wanda ya saba da neman kusanci da Allah, ya saba da istighfari, bare ma istighfari, mutum ya saba karanta istighfari, to wallahi ko da ba a sirri ba a ce ma mujarrabi ba ne, ka samu sirri kana zama, insha Allahu za ka samu biyan buƙata. Don istighfari, in ma kana neman sirrin tashin aiki, sirrin da kowane aiki aka yi zai tashi, zai tashi yadda ake so, to wallahi mutum ya riƙe istighfari, ya riƙe istighfari, zai sha mamaki, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida bayan sallar asuba ko kuma bayan sallar isha ake wannan fa'ida, wayannan lokaci biyu ake yi, amma kuma sirrin ya fi ƙarfi a daren Juma'a. A daren Juma'a wannan sirrin ya fi ƙarfi.
Bayan mutum ya yi Miftahul Amal nashi, sai ya yi sallar shi raka'a biyu. In abu ne na dafa jalabi, Fatiha a raka'a ta farko, Fatiha Alam Nashara raka'a ta biyu, Fatiha Iza Ja'a. In kuma dafa'i ne, raka'a ta farko Fatiha Alam Tara Kaifa, raka'a ta biyu Fatiha Tabbat Yada. Bayan mutum ya yi sallama, istighfari 100, salatin Annabi da hailala. To sai mutum ya karanta ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ni'mal maula wa ni'man nasir. To bayan haka sai mutum ya yi wuridin maulai almaula, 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 ko ya maulai, ko ya maulai, ko kuma ni'mal maula wa ni'man nasir ƙafa 100. Ni'mal maula wa ni'man nasir ƙafa 100. Mutum ya zauna cikin, ya zama cikin ikhlasi, ya zama ka rinƙa faɗa kuma kana kusanto halarto abin da kake faɗa a zuciyanka, ya zama hankalinka dai ya bar duk wani abubuwan duniya, ya zama ka san me kake yi. To insha Allahu bayan mutum ya yi wuridin wannan ƙafa 100, to sai ya roƙi buƙatar shi. Insha Allahu wannan buƙata za ta biya filhal. Kamar yadda muka faɗa, kar mutum ya riƙe sirri kawai ya zauna yau gobe. A'a, wani lokaci shi Allah da kuke gani ba a sa shi dole, amma duk lokacin da ake mai kirari, ake mai kirari, wani lokaci ma yana jinkirta biyan buƙata saboda kirarin nan da ake mai. Ko da yaushe kar ka tsaya wai wannan. Akwai wanda in sun ɗau sirri ba sa tsayawa sai sun ga wannan buƙatar ta biya, sai sun ga wannan buƙatar ta biya. To mutum dai a haka mutum zai gane ko shi waye, ko ya yanayin ijabar shi, ya yanayin in zai zauna addu'a, har mutum ya gane, ya zama abubuwa su daina ba shi wahala. To Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.